الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد، ففي سنن الترمذي عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدم ابن آدم يوم القيامة من عند ربه حتى يسأل عن خمس: عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan, musamman a matsayinmu na 'yan Najeriya, musamman a matsayinmu na 'yan Arewa, yawan matasa da Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace mu da shi. Ubangiji ya sanya adadin matasanmu ya wuce rabin al'ummarmu yawa. Saɓanin dukkanin wata al'umma ta duniya, ko da ta fi mu yawa, za ka samu da dattawa da matasa ana yin kunnen doki kan kan kan. Kai, a al'ummomi ma da yawa tsofaffi sun fi matasa yawa. Abinda wannan yake nunawa shine al'ummar ta taho ƙarewa. Ana mutuwa kuma ba a yawan haihuwa. To amma mu, falillahi alhamdu, da yabo da kirari ga Allah da gode masa, waɗanda suke da tunkarar lahira a cikinmu adadinsu bai kai yawan waɗanda ake haihuwa ba. Abinda wannan yake nuna maka cewa al'ummar za ta yi dogon zango, al'ummar za a daɗe ana yi da ita, domin duk lokacin da ake yawan haihuwa, matasa suke tasowa, yana nuna cewa to lallai al'ummar tana da sauran rayuwa, tana da alamar za ta daɗe, za ta jima. Shi yasa a wasu ƙasashe na Turawan Yamma, har ma da wani yanki na Asiya, za ka tarar yaɗa propagandar cewa yawan haihuwa yana kawo talauci, yawan haihuwa yana kawo koma baya, yawan haihuwa, yawan haihuwa da ire-iren haka. To Allah subhanahu wata'ala sai ya jarabce su da ƙarewar 'ya'yan, da ƙamfarsu, da kuma mutuwar manya-manyan dattawa daga cikinsu, tare da kuma ƙarancin haihuwa da ukumcewar mahaifar matayensu. Shi yasa a ƙididdiga da aka yi, musamman a shekarun baya lokacin da aka yi corona, akwai wasu ƙasashe da lissafi da ƙididdiga ta nuna in an ci gaba da tafiya a haka, to ƙila nan da shekara 50 sai dai a kulle ƙasashen, al'ummar cikin ta ƙare. Domin wani hikimar Ubangiji, annobar corona da ta zo sai ta fi ɗiban tsofaffi, su kuma dama a ƙasa tsofaffin ne suka fi yawa. Sai ya zama za ka samu tsofaffi da yawa sun mutu, sun bar a gida bai fi yaro ɗaya ko yaro biyu ba. Wani gidan ma da tsohon gidan ya mutu shi kenan, ba kuma wani yaro mai tasowa wanda zai halifanci babansa ko zai maye gurbinsa. To mu gode wa Allah subhanahu wataala bisa ga wannan ni'ima da ya mana. Ubangiji subhanahu wataala ce: "Wadhkuru idh kuntum qalilan fakaththarakum." Ku tuna ni'imar da Allah ya muku, da kuna ɗan kaɗan sai ya zo ya yawaita ku, ya muku albarkar yawa. Albarkar yawa albarka ce ƙwarai da gaske, in dai yawan nan bai zama taron tsintsiya ba shara ba, in dai an yi amfani da yawan ta fuskar amfanar kai da amfanar da juna, da kuma gina rayuwa gini mai kyau a duniya da kuma a addini. Yanzu mu kalli ƙasar China. Duk abin da ake tunƙaho da shi na tattalin arziki a duniya, China ba ta da shi. China ba ta da man fetur, China ba ta da gas, China ba ta da uranium, China ba ta da kuza, ba ta da diamond, ba ta da coal, ba ta da dukkan dangin waɗannan albarkatun ƙasa da Allah yake bubbunnewa a wasu ƙasashe. Ita Allah bai binne mata ba. Amma abu ɗaya Allah ya albarkaci China da shi shine yawa. Wannan yawan yau da shi ta gagari ƙasashen da suke da fetur. Wannan yawan da shi ta gagari ƙasashen da suke da diamond. Wannan yawan da shi ta gagari dukkan duniya baki ɗaya. A yau ƙididdiga ta nuna da a ce Allah zai ɗauke China daga duniya, to duniya gaba ɗaya sai ta durƙusa. Domin ba yadda za a yi a rayu babu China yau a duniya. Duk da mu a Najeriya muna kallon China kamar wata ƙasar banza, ƙasar almundahana, ƙasar yin kaya marasa kyau. Shi yasa cikin abin da muke buga misali da shi, idan abu mara kyau ne sai mu ce ɗan China. Ba haka ba ne. Ko shakka babu ita China wayewarta ce da sanin makama da iya gudanar da rayuwa da amfani da dama da gogewa da iya ƙere-ƙere da sanin kimiyya da fasaha ya sanya take maka komai daidai kuɗinka, daidai shagalinka. Yau yadda a Najeriya ake buga misali da China wajen kaya marasa kyau, idan ka je Amerika ko ka je Ingila, kai ko ma Saudi Arabia ka je, kayan China su suka fi kowanne kyau. A can kuma ca ake yi in za a sai abu ba ni ɗan China, saboda ɗan China ya fi kyau. Da haka ita China in ka zo mata da ƙaramin farashi sai ta maka kaya daidai kuɗinka. In ka zo mata da babban farashi sai ta maka kaya daidai aljihunka. Duk yadda kake so haka za ta yi maka. Ba komai yake nunawa ba face yawan da Allah ya musu sun yi amfani da shi ta hanyar da ta dace. Ƙasar China idan za ka gwada lissafinta da ƙasar Najeriya ba mu fi ɗaya bisa kaso bakwai ɗinta ba. In ban manta ba, a ƙididdigar da aka yi a ƙasar China 2006 kenan, shekara 12 baya ko 17 baya, lissafinsu biliyan 1 ne da miliyan 400. Ma'ana kaga sun ninka mu sau nawa? Sun ninka mu sau bakwai. A ninki na bakwan ma ba mu kai su ba. Domin ƙididdigar Najeriya har yanzu abin da ake cewa miliyan 150 ne zuwa 200, a nan muke kaiwa muke komowa. To amma tare da haka ƙasar China babu talaka kwata-kwata. Duk yawan nan da kuke jin Allah ya yi musu, babu talaka. Domin a hasashen Majalisar Ɗinkin Duniya da masana tattalin arziki suka ce talauci shine mutum ya zama a rayuwa a wuni yana samun ƙasa da dala 1, a wani ƙaulin suka ce dala 3. Kaga dala 3, aƙalla a ce a rana ba ka samun 3,000. To a China babu wani wanda yake samun ƙasa da 3,000 kullum wuni, duk da wannan yawan nasu. Najeriya mafi yawancinmu su ne waɗanda a wuni ba sa samun 3,000. Shi yasa ake ƙidanya mu a cikin ƙasashe talakawa ko masu yawan talakawa, ko da ita ƙasar ba matalauciya ba ce. To amma China ana irga su cikin ƙasashe masu arziki tare da yawansu. Shi yasa kullum idan baturen mulkin mallaka zai maganar yawa, zai maganar cima zaune, zai maganar taron tsintsiya ba shara, to da ire-irenmu yake buga misali. Amma ko da wasa baya buga misali da ƙasar China, saboda yawanta yawa ne mai albarka, yawa ne wanda ba taron yuyuyu ba, ba taron tsintsiya babu shara ba. Ta yaya China ta kai inda ta kai? China ta kai inda ta kai ta hanyar kula da samarinta. Ba irin abin da Turawa ba su yi ba na su lalata ƙasar China ta hanyar kayan maye. Domin duk al'ummar da ake so a lalata ta, a gama da ita, to matasanta ake ingizo wa kayan maye sai su yi ta sha, shikenan sun lalace. China tun da ta fahimci haka sai ta sa dokoki masu tsauri akan siya da siyarwa da fataucin miyagun ƙwayoyi da kuma ta'amuli da su. Ta kai a China dukkanin wanda aka kama yana mu'amala da kayan maye, siya ko siyarwa, kashe shi ake yi ƙaulan wahidan, domin kashe mutane yake yi, kashe al'umma yake yi, kisan tsaye da kisan mummuke yake wa mutane. Wannan yasa China ta zauna lafiya, matasansu suke amfani da kwakwalwarsu, ake ɗora su akan sana'o'i, suke yin ilimi, suke sanin ciwon kansu da abin da za su yi su amfani kansu kuma su amfani ƙasarsu. To amma za ka ga mu Najeriya ba haka ba ne, al'amura ba haka suke gudana kamar yadda ya kamata a ce sun gudana ba. Musamman mu a arewacin Najeriya muna shan duka ta ciki da ta waje. Turawan yamma su tsangwame mu, su ba da dukkan wata dama na a cutar da mu, su yaɗa propagandar da za su kashe mana gwiwa, su kashe zukatanmu, su yi amfani da waɗansu maha'intan cikinmu don su zame musu dillalai a cikinmu wajen hallaka mu, ko dai ta hanyar yaɗa kayan maye, ko ta hanyar haifar da ayyukan ta'addanci, ko ta hanyar baza makamai bayan mun sha mun ƙoshi, cikinmu ya cika da kayan maye. Wannan kuma sannan a lokaci guda ga ƙarancin ilimi, a lokaci guda ga ƙarancin tarbiyya, a lokaci guda ga tsananin ƙamfar abin hannu da kuma talauci. To haka nan ma abokan zamanmu na cikin gida, maƙiyanmu, su ma wannan abin yana daga cikin abin da suka sa shi a gaba wajen su ga sun ga bayanmu, ba dan komai ba sai dan hasadar wannan yawa da Allah ya mana da albarkan matasa da ya mana. Bincike ya tabbatar, masana sun sani irin yadda ake sana'anta kayan maye a kudancin Najeriya, amma kuma babu kasuwar da ake cin kasuwa wajen sai da su irin arewacin Najeriya.
Kano tana daga cikin manya-manyan diloli inda ake sai da kayan maye. Amma Kano da ɗai babu inda ake ƙera Benylin ko totalin ko kodin. Duk waɗannan abubuwan daga kudu ake ƙera su. Amma kuma in an ƙera su ba za a sayar a can ba, sai a kawo mana nan. A cikinmu ne za ka samu dillalan ƙwaya a cikin unguwanninmu, mun san su, mun san sana'o'insu. Saboda la'alla idan an yi sauka a islamiyya za su zo su ba da gudunmawar 100,000. La'alla idan matar mai unguwa ta haihu za su ba shi ragon suna. La'alla duk wani abubuwa da muke ganin kamar taimako ne suna iya yi mana na zahiri, amma don su cutar da mu, don su kashe mu, don su lalata mu. Shi yasa da yawa daga cikin mu sai kaga muna da mutunci, amma muna shayin irin waɗannan lalatattun mutanen marasa mutunci. Ba don komai ba sai don mutuwar zuciya da kwaɗayin abin duniya. Idan an kawo jami'an tsaro a unguwanninmu don su kula da mu, farkon abokan da suke haɗa kai da su su ne wa'ancan mutanen. Su suke zuwa su gaishe su, su suke sanin lambobin wayarsu. Abin takaici za ka samu lokacin da za a turo a zo a yi kaman masu shaye-shaye, sai ka ga daga police station ake bugawa irin waɗannan mutanen waya cewa to ga mu nan za mu fito, ku janye jama'a ku, ku janye mutanen ku. To ta ina za mu kai? Ta ina za mu samu ɗaukakar duniya? Ta ina matasanmu za su zamo masu sanin ciwon kai? Ta ina kake tunanin duk da waccan albarkar da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana ta yawan matasa cewa za mu ɗore? Ba za mu ɗore ba. A garuruwanmu ne za ka samu ƙabilun kudancin Najeriya, musamman Inyamuri, ya zo ya dasa kemis. Wani lokaci za ka sha mamaki da rana tsaka, amma kemis ɗin a kulle, saboda ba kemis ɗin saida Panadol ba ne ko paracetamol ko dukkan dangin antibiotic. Kemis ne kawai na siyar da Benylin da totalin da kodin don a lalata samarin al'umma. Za a sakaye ƙofarsa da rana ba don a kulle ba, domin in an buɗe ƙofar kowa zai zo ya siya, zai ɗauka magani na Allah da Annabi ake siyarwa. Amma sakaye ƙofar alama ce ta cewa kar kowa ya shigo. Rashin kulle ta kuma duka alama ce ta cewa akwai mutum na namu na namu su ne za su shigo. A garin Kano akwai irin waɗannan kemis ɗin. A manyan unguwanni mun san irin waɗannan kemis ɗin. Saboda lalacewa wani lokaci za ka tarar mai kemis ɗin a sabon gari yake rayuwa. Da rana ne zai shigo cikinmu ya sayan mana da kayan maye, kuma dillalan da suke siya da yaran da suke masa talla duk 'ya'yanmu ne. Iyaye sun sani, ni na san kes ɗin iyayen da da yawa sun san 'ya'yansu suna tallan kayan maye, amma idan suka je inda ake ɗora wa 'ya'yan nasu kayan mayen, ba zuwa suke dan nema wa 'ya'yansu haƙƙi ba ko dan faɗa da wanda yake yin hakan ba, zuwa suke dan su ma a ba su na kashewa su tafi. Akwai 'ya'yayen da da yawa akan haka suke rayuwa, maza har da mata, dillalan 'yan ƙwaya ne, kuma wallahi iyayensu sun sani. A madadin iyayen su ya kamata su yi jan ido, su yaƙi irin waɗannan ɓata gari, su kama 'ya'yayen nasu da kansu ma su kai su inda ake horarwa don su tarbiyyantar da su. To amma ba haka ba, damuwarsu shine me 'ya'yan suka ba su, me suka ɗauke musu na rayuwa, me suka tallafa musu da shi. In ya so 'ya'yan koma wani hali za su shiga su shiga, al'ummar kuma koma yaya za ta kasance ta kasance, wannan ba damuwarsu ba ne. Wannan yana daga cikin sirrin da yasa inyamurai suka buɗe kemis a birni da ƙauyukan mu. Kar ku ɗauka sayan mana da maganin mu sha mu warke suka zo yi. Kar ku ɗauka sun zo su sayan mana da maganin ciwon ciki ne ko maganin ciwon kai. Wallahi idan ka shiga ƙauyukan mu kaga ta'asar da mutanen nan suke mana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan sun sayar da ƙwaya, sun mai da 'yan gari 'yan ƙwaya, sun yaɗa cin hanci da rashawa, sun mai da shugabannin garin yaransu, domin ko mai unguwa baya ɗaukan mataki sai da shawarar irinsu, saboda lalacewa. Za ka samu kuma a lokaci guda za su lalata 'yan matan gari. Idan an taso har za a yi hatsaniya, su ce ba komai, 'ya'yansu ne sun karɓa, za su ba da ragon suna a ba su ɗan. Wannan yana daga cikin tsohuwar hanyar da suka daɗe suna yi wajen kwasar 'ya'yanmu wajen tafiya da su yankunansu. To kaga wannan yake nuna mana cewa muna cikin mummunan yanayi, duk da albarkar da Allah ya mana, wanda ko da Allah bai mana gas ba, Allah bai mana fetur ba, Allah bai mana gwal ba, Ubangiji ya yi mana abin da inda shi kaɗai muka tsayi za mu rayu, domin wasu da iya wannan kaɗai suke rayuwa, rayuwa kuma mai kyau a duniya, kowa ma yana sha'awarsu. Su ne mutanen China a misali. Yayin uwa masu albarka, mu sani muna cikin mummunan hali, muna cikin mummunan yanayi. Musamman a irin waɗannan lokuta na siyasa idan suka kewayo, lokuta ne na farautar samari da lalata su, da ɓalɓalta su, da salwantar musu da rayuwa ta wajen maha'intan 'yan siyasa.
Mun tattauna da wani ɗan siyasa, ya ce, "Malam, ba kwai mana adalci, ko yaushe kuka tashi magana cewa ana lalata samari, ana ba su kayan maye, sai ku ce mu 'yan siyasa, alhalin mu wallahi ba ma ba su." Nace, "A'a, ɗayan biyu ne. In kai ba ka yi, da yawa daga cikin ku suna yi. In kai ba ka yi kai tsaye, to la'alla baka san kana yi ma indirectly ba. Saurayin da bai je makaranta ba, ka tabbatar ka ga alamomin shan ƙwaya a tare da shi, sai ka ɗauko kuɗi ka bashi, sai ka ce ungwa na siyan madara. Kai ne a yarenka madara kana nufin Peak Milk ko Nido ko makamantan haka, amma shi a yarensa da ka ce masa madara, wace iriyar madara yake nufi? Madarar sukuda yake nufi, madarar kaza yake nufi, madarar kaza yake nufi. Domin lokacin da ka ga mutum a cikin mummunan yanayi na yana mu'amala da kayan maye, ba shi kuɗi haɗari ne a tare da shi. In yunwa yake ji, sai masa abinci, shine kai masa gata. Amma yadda maye ya shiga jikin yaran nan, da yadda shaye-shaye ya ratsa jininsu, to fa suna iya haƙura da abincin da za su ci, su zauna da yunwa, amma wallahi ba sa iya haƙura da ƙwayar da za su sha. Saboda a wajensu ƙwayar ta fi abincin amfani. Abinci in ba su ci ba haɗarinsa kaɗan ne, amma ƙwaya in ba su sha ba hankalinsu a tashe yake. Kai, suna iya cire rigar jikinsu su je su jinginar ko su siyar don su samu abin da za su sha kayan maye. Da haka kai shaida ne akan cewa ku 'yan siyasa kuna tara yaran nan, ba wa'azi kuke musu ba, ba gargaɗi kuke musu ba, ba Allah kuke gaya musu ba. Lokacin sallah zai kuna tare da su, ko ku za ku je ku yi sallah, su ba kwa cewa su je su yi sallah. Sannan kuma ku ɗauko kuɗi ku ba su. Sannan kuma kuna gani bakinsu yana yauƙi, alama sun sha sun bugu, idonsu ya kaɗa, suna magagi, suna mashalo, suna marisa. Duk kuna gani, kuma tare da haka kuke ɗaukar kuɗi kuna ba su. Mutumin da ba shi ya kunna wuta ba, sai ya zo ya kwara mata fetur, sai ya ce shi ba ruwansa? An yadda ba kai ka kunna wuta ba, amma fetur ɗin da ka zuba mata ta yi illar da za ta yi tafi ma na wanda ya kunna ta. Domin kila kai da baka zuba mata fetur ba da ta mutu. Amma zuba mata fetur ɗin da kai, to shine ingiza ta da kai da kuma haɓaka ta da kai. Za ka yi 'yan siyasan mu ku ji tsoron Allah. Sannan na ce masa karo na biyu, ku lura da kyau, musamman a irin yanzu da yawan 'yan siyasa ba masu kuɗi ba ne nasu na kansu. Amma abin da rayuwa take gudana a kai shine duk mutumin da ya yi jarumtaka ya fito takara, jam'iyyarsa ta tsayar da shi, to duk mutanen yankinsa suna zuwa su kawo masa gudunmawa. In takarar gwamna ne, duk mutanen gari za su kai masa gudunmawa, wani ma har daga wajen jihar su sai an kawo masa gudunmawa. Hikimar wannan gudunmawar, saboda in ya ci, gwamnati tana da girma, tana da faɗi, kowa ya samu damar da za a taimake shi. Wani kila ɗan kwangila ne, a gwamnatin baya kuɗinsa sun makale, yanzu da ya kawo gudunmawa ya yi mubaya'a, abin da yake nufi in an ci a sakan masa kuɗinsa. Wani kila mai sana'ar kaza ne da kaza, sana'ar ta halacce ko ta haramce, gudunmawar da ya kawo na a ƙulla alaƙa ne bayan an ci gwamnati to a san da shi. To da yawan masu sai da kayan maye na cikinmu da na wajenmu, ‘yan garinmu da baƙi, da waɗanda muka haɗa addini da wanda muka bambanta, duk su ne wa 'yan siyasa wannan. Wani ɗan siyasa ba zai sani ba, ƙungiyar kaza kaza za ta zo ta ce muna goyon bayan ka, mun kaza mun kaza, kuma ga gudunmawa, Allah ya ba da nasara. Kuma yadda zaka san makirci ne, kowane ɗan takara su ne masa. Dan ko ina ta faɗi sha, su kasu rasa uba, kasu zaman maraici. To ire-iren 'yan siyasa galibinsu ta wannan hanyar ake mallakar su. Sai bayan ka ci zaɓe, sai a daman an ɗau list, wane ya baka gudunmawa, wane ya baka gudunmawa, wane ya baka gudunmawa. In ka bincika sai ka gane wane sana'ar safa ba mai kyau bace, yana cikin masu kawo kayan maye. To amma kuma za a tuna maka ya baka gudunmawa fa mai nauyi fa. Aƙalla in hukuncin da ya kamata a yi masa ka jajirce ma za ka yi masa, to sai an samu jarumin gaske cikin 'yan siyasa sai ce to ku yi masa 70 cikin 100, a ɗaga masa ƙafa 30. In ya shigo da kayan maye mota 10, a ce to ku sakan masa 5, ku ƙwace 5. To sauran 5 ɗin da aka bar masa ta me? Ba ta alheri ba ce ba. Da haka kaga irin waɗannan abubuwa yana da kyau 'yan siyasa da yawa su sani, na san sun sani, su ƙara sani. Wannan cin amana al'umma ce. Baka isa kai firi a wajen Allah ka ce ai kai baka goyi bayan 'yan ƙwaya ba, ai kai ba ruwanka, ai kai, ai kai, ai kai. Kai ko da ba wannan gaba ɗaya, yau mulki da rayuwar al'umma gaba ɗaya Allah ya danka ta a hannun 'yan siyasa. A da iyayenmu sarakuna su suke da iko, su suke da dama, amma yau Allah ya ƙwace wannan damar daga hannunsu ya mai da ita hannun 'yan siyasa. Hatta saraki a yau 'yan siyasa su ne iyayen gidansa, Su suke da ikon su naɗa shi ko su cire shi. To kaga wannan yake nuna rayuwar al'umma gaba ɗaya yau Allah ya danka amana ta hannun wa? A hannun 'yan siyasa. Wannan in an samu su kansu kenan sun kuɓuta daga shaye-shayen, su zama jajirtattun da za su yaƙar wa al'umma shaye-shayen, wanda waɗansu su in aka zurfafa bincike su ma duk a cikin ruwa suke. To kana tsammanin mutumin da yake shan abu zai hana sai da shi? Kana tsammanin mutumin da yake siyar da abu zai yaƙi sayar da shi? Wannan abu ne mai matuƙar wahala. Daka ya ƴan uwa mu sani cewa rayuwar mu tana cikin haɗari, musamman rayuwar matasanmu, musamman irin wannan lokaci. Iyaye sai sun mai da hankali wajen jan ƴaƴansu a jiki, sai kun yi kaffa kaffa da su. Yaro da ya kai shekara 10, 11, 12, daga nan har ya kai 25, abokinka za ka mai da shi. Wallahi kana sakarsa kwana ɗaya, to miyagu za su ja maka shi sati ɗaya. Kuma in suka yi maka ɓarnar sati ɗaya, wallahi sai ka yi shekara ɗaya baka gyara ta ba. Shi yasa za ku ga iyayenmu a da duk kai kawansu da yaransu matasa a jikinsu, in gona za a tafi a tafi tare, in raɗin suna za a tafi a tafi tare. Da ya dawo daga gona a ce je ka ɗebo ruwa, da ya dawo daga kaza yi kaza, sai an shagaltar da shi da aiki. To shine zaman sa lafiya. Amma yanzu kawai kai ɗan uban zamani, ƴaƴanka 10 maza zar, duk ka ciyar da su abincin safe kuma ka taho ka bar su a layi. Shikenan ƴan siyasa za su je su farautar su, masu sai da ƙwaya za su je su farautar su, kai ko waɗannan ba su farautar su ba, su za su je su nema wa kansu da kansu aiki. Domin shi yaro lokacin da yake saurayi da jini a jika aiki yake nema, ko ka bashi mai kyau ko ya zaɓar wa kansa, ko ka bashi aiki ko shedan ya bashi. Da haka babban ƙalubalen a matakin farko shine ƙalubale na iyaye na su ja ƴaƴansu a jiki. Qur'ani ya nuna mana muhimmancin samartaka da matasa. Ubangiji ya ba mu kissar Ashabul Kahfi, ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Samari ne da suka yi imani da Ubangiji sai muka ƙara musu shiriya. Abu na farko da zaka dasa wa ɗanka a zuciyarsa dan ya zama mutumin kirki, imani da Allah. Irin yadda manzo Allah yake jan yara ƙanana yana karantar da su. Abdullahi dan Abbas ya ce ina yaro ƙarami annabi ya goya ni akan abin hawa. Sai ce ya gulam, ya kai yaro, inni uallimuka kalimat, zan sanar da kai wasu kalmomi. Ihfazillaha ya hafazka, ka kiyaye Allah zai kiyaye ka. Uba nawa ne a yau ya ja ɗansa ya masa nasiha? Uba nawa ne yau ya ja ɗansa suka yi tafiya tare? Uba nawa ne yau ya maida ɗansa abokinsa? Alaƙarka da ‘'ya'yanka hantara ce, faɗa ce, da ka sun tinkaro wajenka sai ka haɗe fuska saboda tunaninka za su roƙe ka. To ta yaya za su ji daɗin uba? Ta yaya za ka ja su a jiki? Ta yaya za ka koya musu kyakkyawar tarbiyya a lokacin da masu sai da kayan maye neman su suke da kuɗi, su ne musu raha, su ne musu fara'a, abin da kai ya kamata ka yi, amma kuma waɗansu sun zama suna yi a madadinka. Da haka sai ka ga ɗanka ya fi son waninka ba kai ba. Daga jikinka ya fita, amma baya jin maganarka, baya son ya ganka, baya jin daɗin zama tare da kai, ya fi jin daɗin zama da waninka. Saboda me? Ita rai tana son mai kyautata mata, tana son mai daɗaɗa mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi wanda Imam Ahmad ya rawaito, ya ce Ubangiji yana ƙaunar yaron da ya kama turba madaidaiciya. Saurayi ya kama turba madaidaiciya, Allah yana son wannan. Allah irin waɗannan samarin suna burge shi. To yaya saurayi zai kama turba madaidaiciya in iyayensa ba su ɗora shi akan ta ba? Shi yaro itace ne, duk yadda kake so itace ya lankwasa kai kake tankwara shi, musamman in yana ɗanyensa. Itacen kwari da baka da sai da aka bar shi ya bushe da ba zai lankwasu ba, amma yana ɗanyensa aka saita shi aka lankwasa shi, da aka sai ya lankwasu, ya miƙe ma ba zai iya miƙewa ba. Shi yasa Bahaushe ya hikimar zance ya ce ice tun yana ɗanye ake tankwara shi. Allah ya keɓanci samari da wannan falala na cewa yana son su, yana ƙaunar su, saboda ya san su ne goban al'umma. Saboda shi kansa Allah in yana so ya tabbatar da abu a cikin al'umma to da matasan ta yake amfani. Shi yasa za mu ji duk annabawa suna matasa Allah ya turo su, saboda duk abin da matashi ya ɗauke shi a kafaɗa sai ya kai shi inda yake so. Duk malaman da ka sani na duniya waɗanda suka yi fice wajen karantar da al'umma da koya tarbiya suna matasa suka yi wannan, ba sai da suka tsufa ba. Da haka shi matashi shine ƙashin bayan tafiya, kuma shine jarin kowace al'umma na ci gabanta idan ya daidaita, kuma shine sharrin al'umma da lalacewarta idan ya kauce wa tafarki madaidaici kuma bai samu kyakkyawar kulawa ba ta inda ya dace. Ya zo a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum bakwai Allah subhanahu wataala zai musu inuwa da inuwa al'arshi a ranar da babu inuwa sai ta al'arshi. Na farko sai ce shugaba adali, na biyu sai ce saurayi da ya tashi wajen yi wa Allah da'a. Saboda karamcin samartaka da kimarta da darajarta, Ubangiji zai ware samari ya sa su a inuwa al'arshi.
Bai ce dattawa ba, bai ce yara ƙanana ba, saboda da tsakanin tsufa da yarinta duk samartaka ta fi su. Shi yasa duk abin da kai kana yaro an yafe ma. Amma daga lokacin da ka zama matashi, daga lokacin lissafi aka fara. Duk kuma abin da kai a samartakarka to shine yake biyo ka a tsufanka. Idan kaga tsohon kirki, saurayin kirki akai. In kaga tsohon banza, to saurayin banza akai. In kaga dattijuwar kirki, to an yi budurwar kirki. In kaga tsohuwar banza magajiyar karuwai, to daman budurwar banza ce. Daga wannan lokacin ake gina rayuwa ko a rusa ta. Shi yasa malamai suka ce lallai haƙiƙa saurayi ya cancanta Allah ya masa wannan karamci, saboda kima da daraja da yake da ita da kuma irin gudunmawa da yake bayarwa wajen gina rayuwa ko rusa ta. Malamai suka ce daga cikin abin da zai taimaka samari su zama na ƙwarai shine su damu da ilimi. Iyaye, ku yadda da ku zauna da yunwa, in iya abin da kuke da shi kenan ku biya wa 'ya'yanku kuɗin makaranta. Wallahi wannan yunwa ba za ta ɗore ba. Amma wallahi ka yadda da ka ci, ka hana 'ya'yanka kuɗin makaranta, ka ƙi kai su makaranta da hujjar talauci, to ka rubuta ka aje, talauci ya auri zuri'arka har abada. Domin wannan talaucin da ka sha shi zaka gadan musu, su ma shi za su gadar. Dan jahilci shine asalin talauci. Shi yasa za ku ga abokan zaman mu sun yadda su rayu suna sana'ar kaskanci, amma 'ya'yansu suna karatu a makarantu masu tsada. Sai ka ga mai ƙosai ɗanta yana makaranta mai tsada. Ba wacce ba bahaushiya ba, ba musulma ba, za ta iya zuwa daji ta yi ice, amma ta kai ɗanta makaranta mai tsada. Saboda me? Saboda ta san ita in ta sha wahalar daga kanta wahalar ta ƙare, amma ɗanta da jikokinta ba za su gaji wannan wahalar daga gare ta ba. Amma mu kullun gadar da tsiya muke a cikinmu. Mun yadda mu hana 'ya'yanmu karatu don mu ci wainar kwai a teburin mai shayi, a fasa mana indomi, ai kaza ai kaza. 'Ya'yanmu suna nan birjik suna yawo a titi ba makaranta. To wannan indomin da kake ci ba za ta ɗore ba, wannan wainar kwai da kake ci ba za ta ɗore ba, kuma ta talauci dai ka gadar da shi a gidanka. Wannan rashin dabara ne. Matakin farko da ɗa zai zama nagari ya kama turba shine a ɗora shi akan neman ilimi na addini da kuma na zamani. Abdullahi dan Abbas zai ce Allah bai taɓa turo annabi ba sai yana saurayi, kuma bai taɓa baiwa ilimi ba sai ga samari. Abu na biyu shine koya wa yara ƙwazon su haddace littafin Allah, domin shine sirrin ɗaukaka. Ta yi Allah bai wa ɗanka baiwar ya zama Alaramma ba, ya haddace Ƙur'ani duka ba, amma aƙalla ya zama ɗanka karatun farko na Ƙur'ani ya ji daga bakinka. Surorin da ake buƙatar a karanta su wajen ibada kai ka fara koya masa, ko ka tanadar masa malamin da zai koya masa. Wannan jahilcin a matakin farko ya wuce shi. Shi yasa duk magabatanmu zaka ji an ce a wajen iyayensu suka sauke Ƙur'ani. Idan da zaka ɗauko tarihin daula Usmaniya lokacin Shehu Dan Fodiyo, da shi kansa da ƴaƴansa da almajiransa, zaka ji kowa in za a ba da labarinsa sai a ce ilimin farko na Ƙur'ani saukar farko a wajen babansa ko babarsa ya yi shi. Abinda iyayen yau suka gaza su yi, abin da suka fi ƙwazo shine in sun kai ƴaƴan makaranta an yi wa ƴaƴan bulala su zo su yi faɗa. To duk ɗan da ka nuna masa makaranta ba ta da muhimmanci, ka je ka zagi malami dan shi, ka rubuta ranar da zai saka kuka, kuma ka kwashe masa albarkar rayuwa, domin inda ake neman albarka ka nuna masa wajen bai da kima, bai da daraja. Abu na uku, amfani da lokaci. Kar ka yadda ka bar ɗanka kara zube. Ko da wanki ne saman masa yayi a gida, ya fi ka bar shi a titi yana yawo. Sashi ya share ma gida, sashi ya kaza. Wani aikin ma kana ganin sa kamar bai da amfani, amma manufar shine a cike lokacinsa ya zama yana da abin yi. Shi yasa muna yara a makarantar allo, ko ba ranar karatu ba, in ba a komai, malami sai ya ba mu rubutun sha. Kai ta cika allo ana ajewa, ba abin da za a yi da shi. Ya fi ka tashi ka tafi yawon banza. To amma samarin yau duk ba su samu wannan gatan ba. Abu na uku shine abokantaka ta ƙwarai. Na huɗu, iyayen da duk inda ƴaƴansu suke da abokai sai sun san suwaye abokan ƴaƴansu. Sai ma sun je sun yi abokantaka da iyayen abokan ƴaƴansu domin kowa ya rinka sanin halin da ɗansa yake ciki. Amma yau ƴaƴanka suna da abokai baka san daga ina suke ba. Kila wani abokin a gidanka yake kwana ma baka sani ba. Shi zai kawo kayan maye, kai kana ganin mawadaci ne, ka ware wa ƴaƴanka ɗaki a baya, can zai je ya kai musu duk abin da ba a so su da ƴaƴanka su sha. Kai kana ganin wadata ce, isa ce. Amma iyayen da ba su yarda da wannan ba. Me hikimar yasa iyayenmu a da suka maida soro ya zama shine wajen kwana ƴaƴansu samari? Saboda ba wajen da ake kai kawo irin soro, ba fili ne ba su da shi ba. Amma duk wani waje da za su keɓanta su yi ba daidai ba, sa musu ido ake yi. A soro an san shiga su, an san fitar su, ana kai kawo, ba yadda za su yi su ɓuya su yi wani abu. Wannan ita ce hikima. Abu na biyar, Shine ka alakanta ƴaƴanka da masallaci. Duk abin da za a yi, ƴaƴanka ya zama cewa suna da alaka mai kyau da masallaci. Sawa'an karatu ake a masallacin, suna nan duk lokacin sallah a gansu. Duk inda suka kai suka kawo, in an yi kiran sallah a san za su taho masallaci, domin masallaci ita ce cibiyar alkhairi. Daga ita ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yada dukkanin alkhairi a cikin duniya. Allah kai albarka ga matasanmu, Allah ka tsare mu da su daga dukkanin sharri. Iyaye, ku jajirce, kowa rai zai wa daɗi barin me shi. Duk wata gudunmawa da za a ce hukuma ta yi game da 'ya'yanku, matakin farko ku ya kamata ku fara kula da 'ya'yanku. Idan da iyaye suna da haɗin kai da sanin ya kamata a unguwanni, suka ɗau matakin da ya dace wajen yaƙar ayyukan ɓarna, da hukuma ma ba sai ta kawo gudunmawa a wasu abubuwan ba. Wani abin zaka ga lalaci ne ma a ce wai sai an kai wa hukuma. Yanzu mutum a jigin gidanka ya ɓata ɗanka, ya ɓata na maƙocinka, ya ɓata na wancan, wai sai kuma wani DPO da aka kawo shi daga Onitsha ko daga Bayelsa, wai shi zaka je ka ce ya zo ya kawo maka gudunmawa. Wannan wani irin tunani ne wannan? Ko shakka babu bai dace ba, lusaranci ne da gidadanci. Ko shakka babu hukuma tana da abin da za ta taka na rawa, amma mu ya kamata mu fara mu sani hukuma taya mu take yi, tare da Allah ya ba ta ikon na ta tankwara kowa a cikin mu, amma dai mafi yawancin aikin namu ne, ba nata ba ne ba. Allah madaukakin sarki kai albarka ga ƙasar mu, kai albarka cikin abin da ka azurta mu da shi, ka albarkaci shugabannin mu, ka ba mu lafiya kuma ka ba mu zama lafiya. Hadisi ya tabbata cikin Sunan na Imam Tirmidhi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wani bawa da zai wuce ta gaban zatin Ubangiji a ranar tashin alkiyama sai an tsayar da shi, sai an masa tambaya akan abu guda biyar. Za a tambaye ka gaba ɗaya akan rayuwarka, ya kai da ita, ba da takaitaccen tarihi, ya ka gudanar da rayuwarka, tare da Allah ya fi ka sani, amma dan yi maka hukunci da adalci, abin da ka faɗa shi za a tabbatar maka, kuma baka isa kai wa Allah ƙarya ba. Wala yaktumuna Allah hadithan unzur kaifa kadhabu ala anfusihim. Sai dai kai wa kanka ƙarya, amma Allah ya fi ƙarfin kai masa ƙarya. To cikin abin da za a tambaye ka kuma, za a tambaye ka akan samartaka ka, ya kai da ita. Ka zama saurayi mai tarbiya, ka zama saurayi ɓata gari, ka zama ɗan shaye-shaye, ka zama ɗan bangar siyasa, ka zama ɗan sai kayi, ka zama ɗan sai wane ko kafar katako, ko kayi karatu na ilimi da na addini da na zamani, kana da sana'a, ka san ciwon kanka, kana mutunta iyayenka, ka nemi albarka a wajensu, kana ganin girman na gaba. Wannan shine saurayi da ake fata. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداءنا اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واهم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وقوموا الى صلاتكم.